To madalla, masu kallon shirin Ina Kwana, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuma kamar da muka bayyana, idan mun dawo za mu tattauna dangane da irin tagomashin da mata 220, iyayen marayu 1689 suka samu daga gidauniyar Sure for You mai rajin tallafawa irin waɗannan mata waɗanda mazajensu suka rasu. Baba, na ɗan fara maka matashiya inda na ce maka gidauniyar Sure for You ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban hukumar shige da fice ta Najeriya, Immigration, Muhammad Baban Dede OFR OCM, ta tallafa wa iyayen marayu 1689 a yankin Haɗe jihar Jigawa. Wato an ɗebo waɗannan matan daga ƙananan hukumomi takwas. Sure for You ta zaɓo matan ne, iyayen marayu 1689 da ƙananan hukumomi takwas na gundumar Hadeja. Matan 220 na da 'ya'ya 1689 ƙarƙashin su, waɗanda 704 ne kaɗai suke zuwa makaranta. Sauran 984 ba su zuwa makaranta.
Subhanallah.
An baiwa kowace daga cikin waɗanda aka zaɓo ɗin buhun shinkafa mai nauyin kilogram 25 da man gyaɗa da sukari da atamfa da kuma naira 20,000 20,000. Yayin taron, sanata mai wakiltar jihar Jigawa ta Gabas, Sanata Abdulhamid Malam Madori, ya baiwa iyayen marayun tallafin naira 10,000 10,000 sai kuɗin mota. To a taƙaice dai kenan, kowace mace ta tashi da naira 30,000, turmin zani mai kyau a cikin leda, ga kuma kayan abinci. Sannan baya ga wannan, bayan wannan da aka yi, gidauniyar Sure for You za ta koma, za ta mai da waɗannan yara, za ta saka yara 984 a makaranta. Sannan za ta ɗauki nauyin 704 ɗin waɗanda a yanzu haka suke ciki suna cikin karatu. To amma akwai rahoto na musamman wanda za a kunna, idan mun kalla mun dawo sai mu sharhi.
To shikenan, bismillah.
Da yake gabatar da jawabinsa, wanda ya samar da gidauniyar Sure for You, shugaban hukumar shige da fice ta ƙasa mai ritaya Muhammad Baban Dede CFR OCM ya bayyana cewa waɗanda za su ba tallafin masu buƙatar sa ne, kuma sun yi amfani da masu unguwanni wajen tantance su.
Saboda haka, mai martaba, wannan aiki da muka ta Sure for You aiki ne na fi sabilillahi. Allah ya ba mu ladan, Allah ya fidda riya a zuciyarmu. Saboda in aka ga zaɓen da aka samu, za ka san Allah ya karɓa cewa za a yi nagari. Dukkansu nan ba a zaɓe su ba da sun san wasu. Kuma akwai mata 40 da muke taimakawa a nan Hadeja. Su ma jiya an zaga don a gayan da suke, ba wayannan ba, wasu mata daban ana yi. In an sa bidiyo na tabbata za a nuna abubuwa da yawa. Ina so ne bayani cewa shi wannan taimakon hawa-hawa ne har guda uku, mai martaba. Na farko, mun gano inda suke, saboda in ka ce kana son marayu ba za ka je ka nema da kanka ba, sai ka yi amfani da masu unguwanni, sai ka yi amfani da ƙungiya masu zaman kansu, sai ka yi amfani da mutane kamar Sardauna. Haka muka yi muka samu su. To in mun same su ko a ina a Najeriya, muna ba su wannan kyautar ta farko da darakta ya bayani, ita ce kyautar farko da za mu ba su. Amma a Hadeja, mai martaba, mun yi ƙari. Da mukan nan ba su da 8,000, 10,000, amma wannan lokacin saboda taimakon da su Ahmad Malam suka yi, banda wannan kayan za a haɗa musu da 20,000. Kowace za ta riƙe 20,000. Idan sun koma gida, mai martaba, mun ɗau jadawali da yawa, za mu bi su gidajensu mu ga sana'o'in da suke yi. Ba mu ce, ku saurara, ba mu ce za mu saya muku inji za ku tashi sama ba, kar ku yi mafarki. Duk sana'ar da kike yi ita za mu kyautata. In kina ƙosai, mu kyautata ƙosai, mu sayi tandu mai kyau, mu sayi abin girki, wataƙila abin girki da ba sai kin sayi itace ba, ki yi amfani da solar gas, mu yi sanya da zaki sai da ƙosanki mai kyau. Za mu kyautata rayuwarsu.
Saboda su yi zaman kansu, saboda shi ita matar da ta rasa mijinta ana son ta riƙe kanta, ta kula da 'ya'yanta, so za mu ba ta sana'ar da za ta riƙe kanta.
A nasa ɓangaren, coordinator Sure for You Munir Yari ya ce wannan shine matakin farko, kuma za a ci gaba da irin wannan abu. Kuma dalilin binciken waɗanda za a bawa tallafin da za a bawa mata 220 yanzu haka suna da yara 1689, kuma kaso 68.3 ba sa zuwa makaranta.
To da muka kalla sai muka 'ya'yan suna da yawa, wanda ke karatu ba su da yawa, wanda ba su samu zuwa karatun ba su ne suke da yawa. To a yanzu duk muna da wannan bayanan a kan nasu. Lokacin da za a koma Abuja, za a zanna kuma a yi amfani da ita wannan datar, a ga kuma miye ya kamata a yi a nan gaba.
Mai martaba Sarkin Hadeja, Alhaji Dr. Adamu Abubakar Maje, CON, shugaban majalisar sarakunan jihar Jigawa, ya gode wa gidauniyar Sure for You bisa wannan tallafi da ta kawo masarautar ta Hadeja, tare da kira ga al'umma da su dinga taimakekeniyar juna.
Jama'a, musamman waɗanda suke wannan masarauta, muna ƙara kira a gare ku, mu ƙara tabbatar muku da cewa akwai waɗanda suka yi ritaya kamar shi Muhammad Babandede a cikin wannan masarauta tamu, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. To amma Allah cikin ikonsa shi ya ba wa Muhammad Babandede ikon kafa wannan ƙungiya domin a taimaka al'umma. Da wannan nake kira ga dukkan masu hali waɗanda suka yi ritaya, waɗanda za su taimaka al'umma, to lalle a fito a taimaka al'umma. Babu yawa, babu ƙanƙanta a taimako. Allah da zuciyarka zai duba ya gani me yasa ka yi, sabida wa ka yi. Muke roƙon al'umma domin shi sakamakon da za a baka ba wai don nan duniya ba ne, don gobe kiyoma ake. Muke kira ga al'ummarmu domin mu haɗu da su a aljanna Firdaus. Mu taimaka wa al'ummarmu, mu taimaka wa ƙasarmu, mu taimaka jama'armu. Jama'a ita ce wani abu. In babu jama'a, ba abin da zai gudana. Mu taimaka musu su ma su zama wani abu cikin yardar Allah. Duk ƙanƙantar abu, ka yi ƙoƙari ka taimaka wa ɗan uwanka, ɗan garinku, ɗan unguwarku, maƙocinka, da dai sauran al'ummar wanda ake zaune da su. Don wannan kullum muke kira ga al'ummarmu, lallai a haɗa kai, a taimaki juna, a haɗa kai, a gina ƙasa, musamman wannan ƙasa tamu ta masarautar Hadeja da jihar Jigawa da Najeriya ma gaba ɗaya. Jama'a, ƙasa, al'umma ba sa ci gaba sai sun haɗa kansu, sai sun so junansu, sai sun taimaka junansu tukunna ƙasa take ci gaba, ƙasa take ɗaukaka. Wannan abin da muke so jama'ar mu, musamman na wannan masarauta, su riƙe wannan, a ci gaba da taimaka al'umma. Ƙasarmu za ta ci gaba, ƙasarmu za ta bunƙasa, ƙasarmu za ta ɗaukaka. Jama'a, mu so junanmu, jama'a, mu so al'ummarmu, mu so ƙasarmu.
Su masu daga cikin iyayen marayun da suka amfana da wannan tallafi sun bayyana farin cikinsu.
Ina miƙa fatan godiya ta da aka tallafa mana mu iyayen yara marayu. Ina godiya ga wannan tallafi da aka mana, ba ƙaramin jin daɗi muka yi ba da abubuwan da aka mana. Ya taye ma yanzu haka lokacin da muka fito ma wani ba shi da abincin da zai ci a gidansa. Gashi yanzu an tallafa mana, mun ji daɗi. Ubangijin Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara musu buɗi, Ubangiji ya ba su ikon riƙe mu da abubuwan da suka ƙudura a niyyarsu.
Ina godiya, ina godiya. Ubangiji Allah ya sa a haka abin da suka bamu, Ubangiji Allah maimaita musu fiye da yadda ba sa tunani. Allah ya sa su gama duniya lafiya. Mun gode, mun gode, mun gode. Sun fitar da yaran mu, sun maida iyayen mu sun dawo kamar masu iyaye. Babu da abin da zamu ce musu sai godiya. Ubangiji Allah ya sa su haka, Allah ya sa su fi haka, Ubangiji Allah ya sa su haka, Ubangiji Allah ya ba mana asiri. Wanda suka wakilce mu, Ubangiji Allah ya taimaka musu, Allah ya dafa musu.
Ina godiya da wannan ƙungiya ta kwamiti ta tallafa marayu. Waɗanda suka ɗau nauyi da wanda suka bayar, Ubangiji Allah ya dafa musu, Allah musu albarka. ‘Ya'yana marayu guda bakwai ne, ko makaranta ba sa yi saboda ba mu da kuɗi. Ubangiji Allah ya dafa musu, Allah ya ƙara ɗaukar nauyin da suka yi wa jama'a, Allah kuma ya ji ƙan ma'aifa. Muna godiya.
An baiwa kowace uwa daga cikin waɗanda aka zaɓo buhun shinkafa mai nauyin keji 25 da man gyaɗa da sukari da atamfa da kuma kuɗi naira 20,000 20,000. Yayin taron, sanata mai wakiltar Jigawa ta Gabas, Sanata Abdulhamid Malam Madori, ya baiwa iyayen marayun tallafin naira 10,000 10,000 su yi kuɗin mota.
Da za su amfana da wannan tallafi, to mu ma an taimake mu, domin nan gaba za mu yi ire-iren irin wannan kwamitoci, domin duk abin da za mu yi mu tabbatar cewa waɗanda suke karkara, waɗanda ba su da hanyar da za su zo su sadu da mu, abin nan ya kai gare su. Mun kafa abubuwa iri-iri, har kwamiti na kafa wadda tafiya gari zai yi, kawai sai ya je garin ya tambaya ya ji ina ne gidan da ake da matsala ko ake da talauci ko ake da menene. In sun je an faɗa, a samu matar ko mutum ba su taɓa riƙe 1,000 ba, a bata 10,000, abin nan ya yi. To shi ma 'yan siyasa ko shugabannin siyasa na ƙauyuka suka ce ba su yarda ba, sai dai duk abin da za a yi a yi ta hannunsu. In ma dai ka ci gaba da yin wannan, ka samu addu'ar bayan Allah nan, kuma ka rasa zaɓe, domin wayannan 'yan siyasar su ne wanda za su zaɓo ka, ba wayannan mutanen ba, kafin a danƙa ka a hannun wannan mutanen. To amma wannan hanyar da aka fitar, in Allah ya yarda, ni ma zan ba 'yan uwana da abokanai na 'yan siyasa domin mu gwada mu samu kwamiti a asirce wanda za su je su yi bincike, ko muna yin naku na 'yan siyasa ko muna yin wancan da Allah zai taimake mu a kai ya kai ga mutanen da suka ba mu ƙuri'arsu. Duk da haka na ji gudunmawar da aka bayar, ni ma ina ƙarawa da tallafi na kuɗin mota. Duk wanda suka zo ɗinnan su 220, zan ba kowace naira 10,000 10,000 domin ta biya kuɗin mota, kar ta taɓa abin da aka bata, ta je ta yi abin da ƙungiya take so ta yi da shi a gidanta. Muna godiya ƙwarai da gaske mai martaba sarki, Allah ya ja zamaninka kuma Allah ya ƙara ma lafiya. Muna godiya a tsohon shugaban shige da fice, shugaban wannan ƙungiya. Allah ya ba jagora, Allah kuma ya ƙara baka ƙarfin gwiwar ci gaba da asasa waɗannan abubuwa da alheri a wannan yanki namu. Na gode.
Taron ya samu halartar ambasada Haruna Ginsau, wanda gidauniyar ta bashi ambasadan Shuwafoyu, da sarakunan gargajiya da kuma wakilan gwamnatin Jigawa da dai sauran al'umma.
To madalla, an gaida Mujahid Wada Musa da wannan rahoto. Babu, ka ga yadda aka yi abubuwa.
Abubuwa na alheri.
Gani ya kori ji.
Waɗanda ake son kullum a gani, a kwaikwaya, kuma a samu rabauta duniya da lahira. Wannan abu da Shuwa ta yi, wato ba ƙaramar zaburarwa ba ce. Kaga hatta tsohon minista kuma sanata, ka san shi Abdulhamid Malam Madori ya yi minista da, yanzu kuma sanata ne na Jigawa ta Gabas. Kaga shi ma an zaburar da shi a 10,000 10,000 a yi kuɗin mota. Wata ma ai marayunta za ta ɗora kayan daga nan wajen taro zuwa gida a ƙasa za su ƙarasa. Kaga 10,000 ta saka zama wani ƙarin ta goma shi na rayuwa, na inganta rayuwa. Ka ji irin maganganu da suka faɗa waɗanda aka tattauna da su. Mai marayu takwas ta ce sun fito daga gida ba su da abin da za su ci. To amma gashi za su koma gida cikin farin ciki.
Wannan mai wannan gidauniya, wato Muhammadu Baban Dede OFR OCM, ya kwashi romo. Inda mutane suna bin irin wannan tafarki na rayuwa, to da gaba ɗaya rayuwar al'ummar ƙasarmu ba za a zauna cikin talauci ba. Duk wannan alƙalman talauci da Bankin Duniya da su IMF da suwaye suke faɗa muna da shi a duniya ko a Najeriya ko a Arewa, to irin wannan tagomashi, wannan irin tallafi da Sure For You ta yi shine maganin wannan talauci. Shi ya sa ma Allah Subhanahu Ta'ala mu musulmi ya ce mu fidda zakka a cikin dukiyarmu, mu kasa ta 40, mu ɗau kashi ɗaya mu riƙa ba masu rauni. Na farko, ka tallafi rayuwar wanda bai da shi. Na biyu, ka cire abin da ake kira ƙyashi da hassada tsakanin masu shi da marasa shi. Sannan kuma ka inganta tattalin arzikin waɗansu waɗanda da ba din ka zo cikin rayuwarsu ba, da sai dai su dilmiya su sake komawa su nutse a cikin kogin talauci. Da haka ba ƙaramin aiki ba ne. Kuma ɗaya daga cikin abin da ya burge ni shine za a koma a bibiyi kasuwancin da suke a gidajensu, kamar yadda shi mai girma Muhammadu Baban Dede ya faɗa. Idan ƙosai kike yi, a inganta shi. In awara kike yi, idan gyaɗa mai gishiri kike yi, idan tunda yankin Haɗeja yanki ne na kindirmo da kifi, idan wannan sana'a kuke yi, A inganta muku.
Duk a inganta.
Idan noman shinkafa kuke yi, tunda nan ma sun shahara wajen wannan a wannan yanki, a inganta shi yadda za ki iya tallafa marayunki, kuma gashi za a sa su a makaranta.
To wannan shi.
Daɗi kan daɗi kenan.
To alhamdulillah. Allah ya karɓa.
Amin. Na ji kuma a ɗaya daga cikin abokaina ma an bashi ambasadan Sure For You. To shi ma baradan Haɗeja ne. Yana da sarauta, na sani, Haruna Ginsau.
Ambassador Ginsau, eh. To madalla, Allah ya taya shi riko.